Shettima ya ce an yi asarar sama da Naira biliyan 300 a zanga-zangar yunwa. Babban layin lantarkin Najeriya ya sake ɗaukewa. Kotu ta sallami ƙananan yara da ake zargi da cin amanar ƙasa. Wani rahoto ya ce 'yan Boko Haram na kwararowa Najeriya daga Chadi.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa muku tare da tafka muhawara koyin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu da sake kasancewa kai tsaye da ku a cikakkun labarun duniyar Fara'a TV na wannan rana. Sai ku gyara zama domin kallon labaran tare da ni, Hashim Muhammad Gabuka. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce an yi asarar sama da naira biliyan 300 sakamakon ɓarnar da aka yi a lokacin zanga-zangar. Shettima ya yi wannan jawabin ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, yayin da ya gana da ƙananan yaran da shugaba Tinubu ya bayar da umarnin sakinsu. Ya ce asarar da aka yi ta shafi dukiyoyin ɗaiɗaikun mutane da kuma 'yan kasuwa. Ko da yake akwai hujjoji na bidiyo da hotuna na abin da ya faru. Wasu matasan da kansu suka wallafa abin da suka aikata. Amma shugaban ƙasa, a matsayinsa na mai tausayi, ya ba su damar gyara halayensu don zama 'yan ƙasa na gari da za su taimaka wajen gina Najeriya, in ji Shettima. Na yi kira ga gwamnoninmu da wakilanmu su haɗa kai domin inganta Najeriya baki ɗaya. Hakan ya fi komai muhimmanci duk da bambancin siyasa, in ji shi. A nan kuma, kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasa TCN ya ce wutar ta ɗauke ne da misalin ƙarfe 2 na ranar Talata. Misalin ƙarfe 1 na rana, ƙarfin wutar da aka samar a layin shine megawatt 1,711, amma zuwa ƙarfe 2 ƙarfin wutar ya tsiyaye gaba ɗaya. Kawo yanzu dai TCN bai bayar da bayanin musabbabin ɗaukewar wutar gaba ɗaya ba. Aƙalla karo na biyar kenan da wutar lantarki take ɗaukewa ɗungururum a Najeriya sakamakon lalacewar babban layin wutar na ƙasa. Wannan na faruwa ne ƙasa da mako guda bayan dawo da wutar a jihohi 17 daga yankin Arewa, bayan sun shafe sama da kwanaki 10 a cikin duhu saboda lalacewar babban layin wutar yankin daga Shiroro zuwa Kaduna. Wato a nan kuma, kotu ta kori ƙarar da ake zargin ƙananan yara da cin amanar ƙasa da neman kifar da gwamnati a lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya. A safiyar Talata, mai shari'a Obiora Egwuatu na babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ya yi watsi da ƙarar, bayan a ranar Juma'a ta bayar da yaransu guda 119 da ake zargi beli a kan naira miliyan 10 kowannensu. Ya yi hakan ne bayan buƙatar janye ƙara da babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi ya gabatar a hannun lauyansa Muhammad Abubakar. Lauyan ya shaida wa kotun cewa gwamnatin tarayya ta karɓe ragamar gabatar da ƙaran kuma ta yanke shawarar janye ƙarar 'yan ƙasa da shekara 18 daga cikin waɗanda ake zargin kan zanga-zangar. Zaman kotun na zuwa ne sa'o'i bayan shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da umarnin saki yaran wanda suka shafe kusan kwana 100 a tsare.
Ƙarshe, mayaƙan Boko Haram na tserewa zuwa ƙauyukan jihar Borno da ke Najeriya domin tsira da rayukansu sakamakon ragargazarsu da sojojin Chadi suka tsananta yi. Shugaban Chadi Mahamat Deby Itno ya bayar da umarnin ne a fagen daga bayan 'yan ta'addan sun kashe sojoji 40 a ranar Lahadi a sansanin soji na Barkaram da ke yankin tafkin Chadi. Cikin fushi shugaban ya ba da sanarwar ficewar ƙasar daga rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen Benin da Kamaru da Chadi da Nijar da kuma Najeriya. Harin bama-bamai daga sama da ƙasa, rahotanni sun ce a hali yanzu na tilastawa 'yan ta'addan yin ƙaura zuwa ƙauyukan da ke maƙwabtaka da Nijar da Najeriya. Wani manomi da ya tsira daga harin ta'addancin da mayaƙan 'yan ta'addan suka kai musu ya ce mayaƙan sun yi garkuwa da mutanen ƙauyensu, suna neman a nuna musu hanyar tsira. Kuma ga hakan labarai ya zo ƙarshe. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Fara'a TV, musamman Nura Muhammad da ya taimaka ya haɗa labaran. Hashim Muhammad Gabuka sunana da na karanta nake cewa ma'asalam.